Michael Kuduson.
Masu sauraro, barkanmu da wannan maraice, ga kanan labaran duniya. Ƙungiyar CAN ta ta ikirarin shugaban Amurka Donald Trump na kawo ƙarshen kisan Kiristoci a Najeriya. Babban hafsan sojin Uganda ya rufe wasu manyan kafafen yaɗa labarai a ƙasar, yana mai kirarin watsi da 'yancin 'yan jarida. An samu ƙarin mace-mace da 1,000 fiye da yadda aka zata a Faransa sakamakon yanayin tsananin zafi da ya addabi nahiyar Turai. To, ga labaran daki-daki. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN reshen jihohin Arewa da babban birnin tarayya Abuja ta karyata ikirarin shugaban Amurka Donald Trump na cewa sojojin Amurka sun kawo ƙarshen kisan Kiristoci a ƙasar. Yayin da yake tsokaci kan wannan ikirari, shugaban ƙungiyar CAN na jihohin Arewa 19 da Abuja, Joseph Hayab, ya soki kalaman na Trump, inda ya jaddada cewa har yanzu ana ci gaba da karkashe 'yan ƙasar, ba wai Kiristoci kaɗai ba, tare da sace su a jihohi da dama. Malaman cocin sun bayyana ikirarin na Trump a matsayin mai batarwa kuma wanda ya yi nisa da ainihin gaskiyar abin da ke ƙasa. Sannan sun yi gargaɗin cewa kalaman na iya mayar da matsanancin matsalar tsaron da ƙasar ke fuskanta tamkar abin wasa. Wasu 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane sun kashe wani limami da wasu mutane uku, sannan kuma suka yi garkuwa da mutane 12 yayin wani hari da suka kai ƙauyen Ilelar Dawagware da ke karamar hukumar Goronyo a jihar Sokoto. Mazauna yankin sun bayyana cewa maharan sun farwa ƙauyen ne da misalin ƙarfe 12:20 na dare zuwa wayewar garin Lahadi, inda suka zo akan babura kusan guda tara. An kista cewa maharan sun kai kusan mutane 30, kuma an ce sun kwashe kusan mintuna 30 suna aika-aika tare da harbe watan harbe-harbe ba kakkautawa. Wani mazaunin ƙauyen wanda ya nemi a sake sunansa ya bayyana cewa mutanen ƙauyen sun yi ƙoƙarin tunkarar maharan, amma sun fi ƙarfin su. A Jamhuriyar Kamaru, ɗaya daga cikin lauyoyin ɗaruruwan mutanen da aka kama bayan rikicin zaɓen Kamaru ya yi zargin cewa fursunoni na cikin tsananin yunwa da rashin kulawar lafiya a gidan yari. Maitre Fabian Kenye ya ce hasali ma an sakar musu nauyin kula da kansu. Mutane 500 ne ke tsare har yanzu a gidajen yari na birane daban-daban a kudancin ƙasar, watanni 8 bayan kama su lokacin zanga-zangar ta biyo bayan zaɓen shugaban ƙasa na 25 ga watan Oktoba. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ƙasashen da ke wakiltar nahiyar Afirka a gasar ƙwallon kafa ta cin kofin duniya sun kafa tarihin da ba a taba gani ba, inda guda tara daga cikin ƙungiyoyi 10 da suka shiga gasar shekarar 2026 suka tsallaka zuwa zagaye na biyu. Wannan ya biyo bayan gagarumar nasarar da Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ta samu da ci 3-1 a kan Uzbekistan, da kuma can jaras mai ban mamaki 3-3 da Algeria ta yi da akan Austria a daren Asabar. Bayan kwashe kwanaki 17 ana fafata gasar, ƙasashen Morocco, Afirka ta Kudu, Senegal, Ivory Coast, Cape Verde, Masar, Congo, Algeria duk sun tsallaka zuwa matakin zagaye na tawagogi 32. Babban hafsan sojin Uganda ya ce ya ba da umarnin rufe manyan kafafen yaɗa labarai guda biyu na ƙasar. Muhoozi Kainerugaba ya bayyana a ranar Lahadi cewa an rufe jaridar Daily Monitor, wadda ita ce mafi girma a ƙasar, da kuma gidan talabijin na NTV Uganda, wanda hima yana ɗaya daga cikin manyan gidajen talabijin masu zaman kansu, kuma ba za a sake buɗe su ba sai da izininsa. Kainerugaba, wanda ɗan shugaban ƙasar ne, ya wallafa a shafinsa na X cewa bai yi imani da batun 'yancin 'yan jarida a Uganda ba. Tare ake har yanzu da sashen Hausa na Radio France International. A yau Lahadi, jami'an lafiya a Faransa sun bayyana cewa an sami ƙarin mace-mace kusan 1,000 fiye da yadda aka tsammani, bayan da wani yanayin tsananin zafin gaske wanda aka shafe kwanaki yana addabar mafi yawancin yankunan yammacin Turai na tsawon lokaci ya ta'azzara. Wata sanarwa da hukumar lafiya ta Faransa ta fitar ta ce tun daga ranar 24 ga watan Yuni an lura da ƙarin mace-mace kusan 1,000 idan aka kwatanta da adadin mace-macen da aka yi rajistar su a watannin baya. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya yi gargaɗin cewa ƙoƙarin ƙetare hanyoyin da aka amince da su a mashigin Hormuz zai ƙara rura wutar rikici a Gabas ta Tsakiya.
Yayin da yake zargin Amurka da keta yarjejeniyar tsagaita wuta, Araghchi ya bayyana cewa duk wani sabon tsari da ya saba wa wanda Iran ke ciki zai jinkirta sake buɗe hanyar kuma ya ta'azzara yanayin tsaro. Yayin wata ziyara da ya kai babban birnin ƙasar Iraki, wato Bagadaza, Abbas Araghchi ya kuma ya kira a kafa wani tsari na tsaro tare da ƙasashen yankin Gulf a daidai lokacin da Amurka da Iran ke zargin juna da keta yarjejeniyar tsagaita wuta ta ɗan lokaci wadda aka tsara domin kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya.
RFI.
To sai kuma labaran kashi da biyu. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya kan reshen jihohin Arewa na arewacin ƙasar 19 da babban birnin tarayyar Abuja, tare da haɗin gwiwar limaman coci-coci a ƙarƙashin inuwar Majalisar Dattawar Limamai, shugabancin watan shugabannin coci-coci da sauransu, ta karyata ikirarin shugaban Amurka Donald Trump na cewa sojojin Amurka sun kawo ƙarshen kisan Kiristoci a ƙasar. Yayin da yake tsokaci kan wannan ikirari, shugaban ƙungiyar kan na jihohi Arewa 19 da Abuja, Joseph Hayab, ya soki kalaman na Trump, inda ya jaddada cewa har yanzu ana ci gaba da karkashe 'yan ƙasar, ba wai Kiristoci kaɗai ba, tare da sace su a jihohi da dama. Malaman cocin sun bayyana ikirarin na Trump a matsayin mai batarwa kuma wanda ya nisa da ainihin gaskiyar abin da ke ƙasa. Gwamnatin Togo da tawagar ƙungiyar Tarayyar Turai da kuma ƙungiyar Eurocam sun gudanar da taron tattaunawa kan kasuwanci a birnin Lome. Ministar fadar shugaban ƙasa Dr. Sandra Ablamba Johnson ce ta jagoranci zaman, tare da halartar jakadan Tarayyar Turai Guillaume Sherry Jones da kuma shugaban Eurocam Charles Kukuvi Gafan. A Jamhuriyar Kamaru, ɗaya daga cikin lauyoyin ɗaruruwan mutanen da aka kama bayan rikicin zaɓen ƙasar ya yi zargin cewa fursunoni na cikin tsananin yunwa da rashin kulawar lafiya a gidan yari. Maitre Fabian Kenye ya ce hasali ma an sakar musu nauyin kula da kansu. Mutane 500 ne ke tsare har yanzu a gidajen yari na birane daban-daban a kudancin ƙasar, watanni 8 bayan kama su a lokacin zanga-zangar ta biyo bayan zaɓen shugaban ƙasa na 25 ga watan Oktoba. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi kira ga gwamnati da ta gaggauta sakin waɗannan mutane da aka tsare, duk da cewa ba a same su da watan ganin cewa ba a same su da laifi ba. Babban hafsan sojin Uganda ya ce ya ba da umarnin rufe manyan kafafen yaɗa labarai guda biyu na ƙasar. Muhoozi Kainerugaba ya bayyana a ranar Lahadi cewa an rufe jaridar Daily Monitor, wadda ita ce mafi girma a ƙasar, da kuma gidan talabijin na NTV Uganda, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin manyan gidajen talabijin masu zaman kansu, kuma ba za a sake buɗe su ba sai da izinin sa. Kainerugaba, wanda ɗan shugaban ƙasar ne, ya wallafa a shafinsa na X cewa bai yi imani da batun 'yancin 'yan jarida a Uganda ba. Ƙasashen da ke wakiltar nahiyar Afirka a gasar ƙwallon kafa ta cin kofin duniya sun kafa tarihi wanda ba a taba gani ba a gasar, inda guda tara daga cikin tawagogi 10 da suka shiga gasar ta shekarar 2026 ɗin nan sun tsallaka zuwa zagaye na biyu. Wannan ya biyo bayan gagarumar nasara da Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ta samu ne da ci 3-1 a kan Uzbekistan, da kuma can jaras mai ban mamaki 3-3 da Algeria ta yi da Austria a daren Asabar. Ana ci gaba da kasancewa cikin tankiya Afirka ta Kudu a yayin da ake tunkarar wa'adin ranar 30 ga watan Yuni da ƙungiyoyin 'yan ƙasa suka ɗiba na neman bakin da ba su da takardun izinin zama su fice daga ƙasar. A birnin Durban, mutane da dama sun sake tsallakawa kan tituna domin gudanar da wata zanga-zangar nuna ƙiyayya ga baki a ranar Asabar. Waɗannan jerin zanga-zanga waɗanda suka faru a cikin makonnin nan a wasu lokutan suna haifar da tarzoma da tashe-tashen hankula. Ɗaruruwan baki da kuma 'yan gudun hijira masu takardun izinin zama a ƙasar suna kwana a wajen ofisoshin ma'aikatar harkokin cikin gida da na ofisoshin jakadanci a birane daban-daban da suka hada da Durban da Cape Town, kuma suna jiran a kwashe su zuwa ƙasashensu. Tare ake da sashen Hausa na Radio France International.
A yau Lahadi jami'an lafiya a Faransa sun bayyana cewa an sami ƙarin mace-mace kusan guda 1,000 fiye da yadda aka tsammani bayan da wani yanayin tsananin zafin gaske wanda aka shafe kwanaki yana addabar mafi yawancin yankunan yammacin Turai na tsawon kwanaki ta'azzara. Wata sanarwar da hukumar lafiya ta Faransa ta fitar ta ce tun daga ranar 24 ga watan Yuni an lura da ƙarin mace-mace kusan 1,000 idan aka kwatanta da adadin mace-macen da aka yi rajista su a watannin baya. Hukumar ta ƙara da cewa yankunan da aka sanya wa alamar gargaɗi saboda tsananin zafi sun fuskanci mummunan tasirin yanayin. Kuma kashi 85 cikin 100 na mace-macen sun shafi mutane masu shekaru 65 ne ko fiye da haka. Hukumar ta ce waɗanda suka mutu a gidajensu ne suka fi yawa, musamman ma a yankin Ile de France wanda ya hada da birnin Paris da kewayensa. Ƙasashen Koriya ta Kudu da Japan sun sake jaddada aniyar su a game da shirin kawar da makaman nukiliya a yankin su, inda kuma suka amince su farfado da atisayen haɗin gwiwa na bincike da ceto mutane, matakin da ke a matsayin gagarumin ci gaba da dangantakar tsaro tsakanin ƙasashen watan da ke makwabtaka da juna. Yayin wani taro da ya gudana a birnin Seoul, ministan tsaron Koriya ta Kudu Ahn Jung-bak da takwaransa na Japan Shinjiro Koizumi sun amince su yi aiki tare domin tabbatar da daidaiton tsaro a yankin ta hanyar hulɗar ƙasashen biyu da kuma ta haɗin gwiwar su da birnin da watan da Amurka kenan a tattaunawa karo na shida da ƙasashen biyu suka gudanar. Labaran sun zo muku ne.